بسم الله الرحمن الرحيم. وأن أقيموا الصلاة واتقوه، وأن أقيموا الصلاة واتقوه، وأن أقيموا الصلاة واتقوه، وهو الذي إليه تحشرون، وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق، وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق، وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق. ويوم يقول كن فيكون، ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق، قوله الحق. وله الملك يوم ينفخ في الصور، وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة، وهو الحكيم الخبير.
Allah ya mana muwafaqa. Allah ya amsa mana. Allah ya ji kan malam. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. صدق. قال تعالى: وأن أقيموا الصلاة. Amma a cikin sha'ani daga ma'anoni akwai saɓani wajen fara. Faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa an aqimu salata, a wajen al-Imam Warsh, wa an aqimu, al-Imam Hafs, wa an aqimu salata. Haka na al-Imam Warsh, wannan na as-salata lamin yana masa taglizi, as-sala, as-sala. Al-Imam Hafs ko baya sai ce as-sala, as-salata, sai dai kawai istila'i da sanin yake samu, ma'ana kibanta shi sa, sa, as-salata. Shi ko wannan ka taho da sa ɗin lamun duk zaka kibanta kai masa taglizi, as-salata, wancan ko as-salata. Yawwa. Wattaqu sun haɗu wajen waƙafi. Wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, alladhi madul jaiz al-munfasil. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, al-Imam Warsh. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, al-Imam Hafs. Wa yawma yaqulu kun, da waƙafi wajen al-Imam Warsh, fayakun. Amma al-Imam Hafs, wa yawma yaqulu kun, sai dai kai mai al-ikhfa. Kun ba waƙafi kai ba, hukunci kake na al-ikhfa da waƙafi. Sannan ka hau kan fayakun, domin ba za ka ce kun fayakun ba, saboda fa tana daga cikin harufa na mai na al-ikhfa. Sun ja sanan ko. Kad sama ko duk yi mazidin fi tuqadda azalim, to fi ga fa nan. Dama za ka ɗau awa'il na baƙaƙe, to ga fa nan ta zo. Fa yakun. Qawluhu al-haqq. Wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi sur. Qawluhu al-haqq, akwai waƙafi. Wa lahu al-mulk, al-Imam Warshi waƙafi, amma al-Imam Hafs ba waƙafi a wajen. Wa lahu al-mulk yawma yunfakhu fi sur, alimul ghaibi wash shahada, wa huwa al-hakimul khabir. Al-Imam Warsh, wannan ra ɗin zai mata raƙiƙi, khabir. Amma al-Imam Hafs zai mata tafkhimi, khabir. Yawwa, Allah agaza mana.
Amin.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa an aqimus salata, ma'ana ana jan hankalinmu cikin me sha'anunuwan abin da yake an farlanta akan bayi muminai wanda suka yi imani da Allah. Domin ya ce, "Qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima li rabbil alamin." Ma'ana an umarce mu miƙa wuya.
Ga Ubangijin duka, Ubangijin talikai, Ubangijin alam duka. Ma huwa alam? Aka ce kullu ma siwa Allah. Me ya alam? Aka ce duk abin da yake ba Allah ba. Al-Imam Sawi ya ce Ubangiji na da alam ya fi 70,000. Mu mutane alam ɗaya ne, aljanu alam biyu, dabbobi alam uku, sama alam huɗu, ƙasa alam ko kai ta lissafa ba dubu ba, 70,000. Ka san ba wanda ya san halitta Allah sai Allah, sai Ubangiji. Mala'iku ko ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To Ubangijin talikai aka ce kuma a malaman aƙida suka ce duk abin da Ubangiji ne mahaliccinsa, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Ma'ana annabi to annabinsa ne. Sai dai takalifanci na kan sakalai, su ne nauya guda biyu, su ne wa mutum da aljan. Na'am, to bayan an ce mu miƙa wuya shine udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Nan kuma aiki yake, ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Ma'ana an ce ga yanda za a yi, to sai ka hau ta hanya kuma kai ta yin yanda aka ce a yi, bayan da kai kake so kai ba. Idan wani abu ya same ka kuma na azar, to shikenan, Allah kuma ya san ka. Amma an ce an umarce mu miƙa wuya ga Ubangiji talikai, wa ana aqimus salata, ma'ana ku tsaye da sallah. Domin as-salata, ita sallah da kake gani, hiya azamul ibadat, ita ce mafi nauyin ibadu, mafi girman ibadu, kuma hiya imaduddin, ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-dina, wanda ya tsaye da ita to ya tsaye da addini. Wa man tarakaha faqad taraka ad-dina, wanda ya barta ya bar addini. Aw dayya'aha, ko ya tozarta ta, faqad dayya addini, ya tozarta addini. To kuma tana da shika-shikai, tana da adabu, tana da sharuɗa, tana da abin da za a yi ta yin ta a ce sallah kuma ta samu a matsayin sallah ɗin. Shine in kana biya kuma littattafai na malamai na fiƙihu za su nuna maka kuma yadda ake, kamar yadda aka biya a nan littafin Ahadari, aka biya Ishmawi, aka biya Izziya. Wannan duk ya maka menene talhisi, domin mai Izziya ya ce lakhastu haku, ma'ana ka tankaɗo wani abu, ka rairayo wani abu, ka ɗebo wani abu na yadda za a san al'ibadat. Domin sallah ba za ta yiwu da shigarka ga yadda ka ga ana yi kawai ka shiga ka kama ba. To a Izziyan ma ya faɗa wanda ka sauke ya ce mutum yana yin ta haka to kuma bai san matsayinsa a wajen Allah ba. Allah ya kiyaye mu. Ta yiwu in ya yi joni da wani masanin Allah idan ɗafe ya samu shiga. Idan kuma jonin nasa dama na takabburanci ne, sai ya zama ba shi ke bi ba, yin aikin kansa yake. To sai ya zama ko ba zai samu shiga ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Amma sun ce a haƙƙin sallah idan kana yin ta to ka san me kake yi, ina khushu'inta. A nan ne an ce khushu'i ana son ka san ina farillanta, ina sunnoninta, ina mustahabbanta, ina mandubatu nata, ina mubdilatu nata. Kamar da aka ce tana da mas'ala 12,000. To sannan kuma ka sa hudu'inta, hudu'i ma'ana ka tsantsance zuciyarka ka nufi Allah. Wataƙila kai ka gaza akan sunnoni da farillai da mustahabai da kaza da kaza da kaza. To sai ka dinga bibiyan malaminka wanda yake kamanta kwaikwaitawa, kaka yadda ka wuce shi, kaka yadda ya ce kai wani abu kai kuma yadda kake so a sahun sallah a daidaita sai ka tsaya yadda ka ga dama, a yi kaza sai kai kaza, kar kai haka. Nutsu ka bi domin kai muwafaka da sallar da ake so a yi. Sannan duk idan an haɗa an sallah, to ana so kuma musamman a sahun a haɗa. Domin wata magana ina faɗa, ku haɗa sahunku, kar ku saɓa sahunku, domin kuka yi haka sai Allah ya saɓa zukatanku. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To idan aka tsaida sallar kuma, to a wanke zuciya, kamar yadda malami a hadari yake faɗa, wa idza atata ila salati fa farriq qalbaka wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli li wajhihi. Ka kakkaɓe zuciyarka, ka shagala da Ubangijinka wanda kake sallah dan shi. Sannan in ka idar da sallah ɗin kuma ka nemi muwafaka. Domin ta yiwu an baka himma da azama, kullum kai ne sahun gaba, amma kuma shaiɗan ya shige ka, gani kake duk na fi su.
To nan kuma sai a tankwabo ka. Allah ya kiyashe mu. Na taɓa biya wani littafi ko cikin na fiƙihu ne ko ne ko ya ce mai asuba kullum yana sahun gaba, amma yana ji duk na fi ku. Da kuma wanda ya samu sallar ta kubce masa, shi kuma yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, yana ce to ko me matsayi na gun Allah, to wancan ya fi wancan shi kuma. Ya sai neman muwafaka. A'a, sai neman muwafaka. Ai shi ne shi in ba zuwa makaranta to ka sha kuma abubuwa daban-daban, ko ba haka ba? Mutum zai ɗauka ya hau, ashe bai hau ba. Allah ya gyatta mu. Yad'una rabbahum, aka ce mai khawfan wa tama'a. An kai in ka gama sai kuma ka ce rabbana taqabbal minna. Abinda muka yi, kakka izina da kai aiki, wani aikin me kai, sannan ka nemi muwafaka Allah ya karɓa aiki. Yan uwa, sallah tana son idan za a kai ga yin ta a kula da ya za a yi tsuguno, bawali, namiji da mace. Da an biya Izziya ko kai ya ɓata jikinka, kar ka tashi gaba wani ya ɓata ma wando. Domin in kai alwala, alwalar ba ta yi ba, in kai sallah, sallar ba ta yi ba. Wannan duk na bayarwa ne abin da duk mun biya dalla dalla nake kunshe saƙon inda zai maza ya kai zuciya a aiki. Allah ya gyatta mu. Idan tsuguno ya kyau, to alwala ana so a wanke da kyau, ka a bar lam'a. Ma'ana inda ake wanke haka ba wani waje bai wanku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci ga wanda lam'a, ya ce sallame ka je ka wanke ka dawo ka sake sallah. Ashe abin ba mai sauƙi ba ne. Kaka ce za ka yi ta haka yadda kake so. Ka sani duk mun biya a littattafan da aka biya na fiƙihu, amma kwatanta ake daga mahudar gashi na al'ada zuwa ƙasan haɓa, ko in fuska ce daga wannan kayakaye su daga wannan ƙashin kunne zuwa wannan ƙashin, in hannu ne ga yanda za ka yi, in ƙafa ce ga yanda za ka yi, shafa kunne ga yanda za ka yi, duk an nuna maka. Ba a so kuma idalatul gwarra ba, ma'ana ka wuce iyaka, duk da akwai wasu hadisai da suka zo da wannan, amma dai inda na risalatul malikiya ga yanda aka ce kai. In kai wannan kuma sai ka shigo sahun sallah ka zama mai kankan da kai. An ce kana sako kafa ka masallaci, abin da Allah yake so mai duba zuciyarka. An za ka haɗa sahu da ɗanka, za ka haɗa sahu da jikanka, za ka haɗa sahu da wani da bawanka ma, amma kana neman mai neman yadda Allah. Don in kuka gama shine ana fatan kuma Allah ya gafarta muku gaba ɗaya. Allah ya sa haka. Shine za ka ga ana cewa ajaban, mamaki ga sha'anin mumini, ma'ana musulmi, su suna da wani abu na haɗin kai. Sai ga mutum ɗaya a gabansu ya wuce, abin da isisi, abin da ya sisi, in ya sallame su sallame. Wannan yana ba waɗanda ba musulman ba sha'awa, sai suke ganin wani abu ne na biyayya. Kamar yadda a banan nan ma an faɗa a aikin da aka yi na ibada azumi a hajji a Makka, aka ce wannan annabi nasu duk duniya ba kamar sa. In ji su wanda ba musulman ba, suka ce abin da yake ba su mamaki, kullum mutanen wannan annabin nasu daɗuwa suke, daɗuwa suke su mutane. Kuma duk inda ya ba da oda, ma'ana doka, ya ce ga yadda za a yi, sai su ga ba a saba. Kuma sai su ga mutum ɗaya ne zai wuce, kuma mutane da yawa sai su yi ta bin bayansa duk abin da isisi. Kaga me yake haska wannan imani. Suka ce kuma har yanzu ba ka ga wanda ya shiga hanyar wannan annabin nasa kuma ya ce wai ya fita, sai dai ma a ce an sake shiga, kullum da duwa ake. To mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima. To muna fatan kai kuma ka zama cikin mai ahalin yin hakan. Kuma an shi na hakan ba zai yi ba sai Allah zumci mai makaranta. Idan ka lazumci makaranta kuma sai ka lazumci mai ladabi. Me ya ladabi shi kuma ka yi wa malamin ladabi, domin ta nan ne za ka gane saƙon da karatun yake shigowa. Amma ka zama abin da mai ta'alimi yake faɗa, ko za mu karanta ko makaranta ne ba kai kiyaye ba, kana ta zuwa makaranta kuma kana ta wahalar da malamin, sai zama karatun ko ba yi maka amfani. Kuma ana ta ga inda za a kai kuma ba nan kake yi ba. Allah ya gyatta mu. Saboda haka wa an aqimus salata, ku tsaye da sallah, wattaquhu, ku tsauci Allah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Shine abin da ya sa ka kai iya ikonka, abin da ya hane ka kai iya ikonka. Duk abin da ake faɗa na ibadu, yawan ka samu kanka ba lafiya, amma ahuwa. In ka samu kanka da mantuwa, amma ahuwa. In ka samu kanka da bacci wanda yake baccin ba kagasa kai na gangan ba, amma ahuwa. Kaga addini akwai tasamuhi a cikinsa. Saboda haka mutum da ya zama mai iyayi wajen kiyayewa tsakaninsa da ubangijin nan nasa. Cewa Aliyu Shazali, kamar da ake faɗa, radiyallahu anhu, yana cewa da manya-manyan mabiyansa, kukan kai ga yin sallah? Su ce na'am ya Imam. Kuna kiyayewa da sallah? Su ce na'am ya Imam. Sai su ce ku kiyaye, idan kuka ga kuna kiyaye abubuwan da Allah ya ce a kiyaye a kansu, to sallar taku kuna kamantawa.
Idan kuma kuka kuna ta sallah amma kuma mutane suna ta kuka da halin ku bayi da kyau, to sallar taku ba daidai kuke yi ba. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk inda kaga sallah, in dai sallah ce, to gyatta mutum take, suluki take sa shi ya zama mutum sosai. Amma yana ta sallah, yana ta sallah kuma baya zakka, to ba daidai yake sallah ba. Ya je tuhumo sallarsa, Allah ya gyatta. Ina ta sallah, yana ta sallah, amma yana ta keta mahaifiyarsa, inda ya ga dama wai sai dai a bi shi, to ba daidai yake sallah ba. Ina ta sallah, ta sallah, amma kasuwa kowa kuka yake da shi, ba daidai yake sallah ba. Ina ta sallah, ta sallah, amma makota kowa yana wayyo da shi, daga an gani sai dai ana shakkarsa ne, ana taba shi ma an san zai taɓa mutane, to ya gyatta sallarsa. Amma in dai sallah sallah ake yi, to za ga ta mai da mutum cikakken mumini, ya zama Muhammadi, ta ko ina ana jin daɗinsa. Allah ya mana muwafaqa. Wa aqimu salata wattaqu huwa alladhi ilayhi tusharun. Ga Ubangiji za a tara bayi baki ɗaya, Allah ya haɗa mu cikin yardar nan tasa. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Ubangiji shine sarki wanda yake halicci saman bakwai da ƙasan bakwai bil haqq, ma'ana da cancanta a tsaya a bi shi da gaskiya, a bautata masa, kada a yi zalunci. Ya halicce ka, ya halitta maka saman bakwai, ya halitta maka ƙasan bakwai, ya baka iko, ya shimfiɗa maka ƙasa, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ba wanda ya ma wannan sai shi. Amma ka ɗau wani abin bauta ba shi ba, a kai zalunci, baka kyauta. Shi za ka bauta, ka sa gaba ka ce iyaka, kai kai kaɗai na abudu, kai kai kaɗai. A haƙƙin mafi'ulin ya zama na abudu iyaka, amma saboda a keɓe ibada sai shi, sai aka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautatawa, kuma bautan ma ba za mu iya ba sai mun nemi taimakon ka, wa iyaka nasta'in, Allah ka taimaka mana. Domin ɗan adam mahallin nukusani ne. Hatta ibada da kake yi, la haula wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Duk himmaka, duk ƙwazonka, ba kai kake ba, Allah ne ya huwace maka, lamunce maka ake. Allah ka lamunce mana baki ɗaya. Na'am. Wattaqu ilayhi tusharun, wallazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun. Tuna mana ranar da mai iko zai ce abu ya kasance, ma'ana ikon sai ya kasance, alkiyama ta zamo, fa yakun, sai ya kasance. Duka al'amuransa kuma haka suke. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka ya faɗa cikin surat Yasin ko? Ma'ana ay al'amara sha'an, lamarin da sha'an na Ubangiji, yayin da ya so abu ya kasance sai ya ce abin nufi. Masana suka ce ai kun ɗin ta gabata, tuni ya faɗe ta. Fayakunin ce take kasancewa yanzu. Ina misalin da za ka gane, kamar ka ce za a buga kuɗin ƙasar nan wanda za a kashe na 2018 zuwa 2020 ko? Muna 18 zuwa 20 ko? To sai aka buga kuɗin gaba ɗaya, sai aka sako su. Kuɗin kawai muke ta kashe, amma buga su tuni can an gama bugawa. To lokacin da muke kashewa, a lokacin ake buga su? Kaga ba lokacin ake buga su ba. Amma kuma ga su yanzu tuni har an sako su ana ba. To aka ce da halitta da komi da duk abin da ka sani, mai iko ya gama ikonsa tuni. Shi yasa ma i jinjina ya ce alal arshistawa. Ya ce Ar-Rahman alal arshistawa. Ma'ana sarki Ar-Rahman mai jin kan komi da kowa, to ya daidaita kan al'arshin nan nasa cikin ikon nan nasa. Shi yasa a haƙƙinsa sai ce sabbih isma rabbikal a'la. Wani sai ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Saboda ya halitta ya gama komai, sai dai ai ta gaishe shi. An gane, wani wuri sai ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Ku sake koma masa ne. Saboda haka Allah ya ba mu ikon tsayawa da biyayya zuwa ga Allah da ibada cikin sha'anin neman yardar Allah. Fa yakun, to abin da yake so ya kasance sai ya kasance. Shi ne ake cewa ga su nan abubuwa kuma umurin yubdiha wala yabtadiha. Al'amura ne yake zartar da su, ba kuma yanzu yake farar da su ba. Ma'ana tuni sun gabata. Kamar da ce kulla yaumin huwa fi sha'an. Kowane wuni yana cikin sha'aninsa, ma'ana yana cikin ikonsa, in ji wa, in ji Ubangiji. Shi ne aka ce wani malami na wa'azi, sai ga wani bawan Allah ya gifta masa, masu hikaya suna faɗa, sai ce ma sha'anu rabbuka. Da ya ce kace kulla yaumin huwa fi sha'an, me sha'anin Ubangijinka? Sai ya jim, bai iya bashi ansa ba. Ya kwanta yana bacci sai ga fiyayyen halitta. Sai ba shi jawabi. Sai ce in mai tambaya zo maka ka ce da shi umurun yubdiha wala yabtadiha. Ma'ana al'amura ne yake zartar da ita, tuni ta gabata, ba yanzu yake yin ta ba. Wai yanzu ya je, ai kai yanzu zaka je ka sai fili kai ginin kai aikin ko? A to shi wannan aikin tuni ya gama, sai dai ku shiga kawai. Duk abin da ka san zai kasance, Ubangiji ya gama tabbatar da shi. Sai dai kawai lokacin abinka ya zo, kai ka ci naka gajiya kuma ka wuce, amma an gama. Mai iko ya gama ikonsa. To shine Ya zo ya sake tambayarsa, sai ke cewa umurun yubdiha wala yabtaqiha. Sai ya kalle shi ce salli ala man allamaka. Yi salati ga wanda ya gaya maka, domin wannan ba yankan ka ba ne. An ce Hadir ne ya wuce, duk da akwai maganganu kan Hadir, amma da ai mun tauna ko zama wasa ja'izi ne a haƙƙin Ubangiji. Malaman hadisi ne suke cewa ko akwai ko ba akwai. Imam Qurtubi ya ce ai ja'izi ne haƙƙin Allah ko in ya kasance abu ne mai mumkin mai yiwuwa. To saboda haka haka abubuwa suke zuwa kun fayakun, sai zama qauluhul haqq, ma'ana zancensa gaskiya ne. In kana so ka ga cancantar gaskiya, to za ka sha mamaki yayin da aka ɗauke ka daga wani zamani ka zo ka tadda wani zamani, ko kuma aka baka tsawon kwana. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Kaga wa yake canja wannan al'amuran sai Allah. Yadda yake baka ɗan samfulin na misali haka, to haka na tashin alƙiyamarsa gaskiya ne. Ga wani abu ne yana zuwa maka, in kana jin sa wai sai an yi shi sai ka ga ashe ko gaskiya ne. Ita ce mutuwa. Kun saba da shi, an saba, sai a ɗauke ma shi, ba za ka sake ganin sa ba, gaskiya ne. A haka ƙasa abin ne shi gaskiya ne. To zai tashin ma kuma za a hisabi, zai shiga aljanna ko akasinta, Allah ya kiyashe mu wuta, duk gaskiya ne. Allah ka ji kanmu, Allah gafarta mana. Walahul mulk, cikakken mulki ya tabbata ga Allah. Shi ne a Fatiha aka ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, ma'ana sarkin ranar sakamako ko kuma mai mamallakin ranar sakamako, komai nasa ne. Saboda haka yawma yunfakhu fi sur, tuna mana wannan rana da aka ce kun fa yakun ɗin nan, to rana ne kuma da za a yi busa fi sur a cikin ƙaho. Akwai mala'ikan da aka keɓe shi kuma haƙƙinsa busa za a yi, kowa ya tashi, za a yi busa biyu ne. Wa nufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, summa nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Za a yi busa na Israfil, an ce da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau ƙahon ya sa shi dab da shi, da fa ƙahon yana ajiye shi. Ƙahon an san da yadda ƙaho yake, in ka fafe can gefe in za ka busa shi haka can kuma bakinsa da faɗi ko, to dan rawukan halitta suna gefen suna wannan, kamar yadda aka ce tasan nan tana gabansa, to haka kamar wannan rawukan. To nufiha fi sur fasa'iqa man fi samawati, in alkiyama ta zo kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni wa sa'atu bu'istu wa sa'atu ka hatani, an aiko ni tashin alkiyama kamar haka, wannan hannun da wannan haka, takin kaɗan ne. Ya ce iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar. An yi wata qadiyar mu'jiza a Makka, zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya tsage, to alkiyama ta yi dab. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Alkiyama tana kusa dab haka. Zuwan fa manzo Allah shekara 1439 ana faɗa hijira. Haka ma kuma aka ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya faɗi ya mutu to alkiyamarsa ta tashi kawai. Dukkan so da kaga ana ta ci kai ta hada hada, to kai ta kanka. Ka je kuɗi kake ta samuwa, ai ta lodiya, ai ta lodiya. Zakka kaki, in taimaka ƴar uwarka mace in za ka yi mata kayan ɗaki kaki, wace ce kaki, waye kaki, komai kaki. Shi komai abin sai ya ce taho. Ka ci riba ko kuwa? Amma wayo, ya suna abin da ake yi? Fafa lolo. Amma fafa lolo. To aikin kuɗi ka ci ka amfana ko ba haka ba? Ka je Maka kai sallah, ka ga annan Muhammad. To ka ci kayi arziki, kai mahalli ka huta, ka sa tufafi, ka yi wa hajiya, ka yi wa ƙawa hajiya. A ce Allah ya ji kan hajiya ko ba haka ba? In kuma tana na hanyar a zo a ce in haihuwarki ta yi rana a yi godiya, to ya kai arziki. Amma kai da kanka ka zama baka amfana kanka, Allah ya kiyaye mu. Yara suna ta murna ka kauce su hau kai, su ta kwabo da mota. Wani a zaman makokin ma ya je siyo mota sabuwa ya dinga kwabo yana ta murna babansa ya mutu. Kaga bai kyau haka. To saboda haka yan uwa a tsaya mutum ya yi tanadi ka a zo a yi busa ɗin nan mutum kuma ya tashi daga aiki. To wani fiqa fi sur, za a yi busa na ƙaho. To in an yi wannan sai kuma kowa ya mutu. Fasai kawon fi samawat, malaman aƙida sun ce wasu an togace wasu kamar shida: aljanna, wuta, al'arshi, kursi, a haka wasu abubuwa dai kamar shida. Su ma daga baya kuma an ce su ma duk sai sun mutu. Nufikha fi sur, sai kuma a da a sake tambaya me duka ya ce sai wa? Sai Israfilin ya ce sai ni. Sai ya ce kai ma kawo naka. Kiki kiki shi ma sai ya faɗi ya mutu.
Cewa sai wa ba mai amsa. Allah gafarta mana. To shine da kansa zai ce limanil mulkul yau, ba mai ansa. Sai zati ya ansa, zati da kansa ce lillahi wahidil qahhar. Ya tabbata ga sarki matabbaci madawwami mai rinjaye mai galaba ga bayan sama kiɗa. Sannan ya mai ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. To za a saka kowace numfashi da duk abin da ta aikata, ba zalunci yau. Allah gafarta mana. Allah ya sa a yi mana ɗagi. Allah ya sa a yi mana alfarma. Kuma an ce yana yi. Ya Imam Ibn Kasir ya kai ya ce zo nan kaga kai ne ba kai ne kai kaza ɗin nan, eh Ubangiji, kai kaza kaza, eh haka ne. To amma kai kaza can ga can, to na daga ma kafa ta ba aljanna. Saboda ya ce la yadkhulu minkum amaluhu aljannata. Inda annabi sai ce ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna duk cikin ku. Suka ce walau anta ya rasul, ce walau ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmati. Saboda nauyin abin zai dafa kansa. Kana gaji kana ta sallah, kai mai sallah wace sallah kake yi? Kai dai kai kawai ka buga buga ka shafa ta cika da shirkun jimalan ko ba haka ba. Kana ta zace zace kuma ba kana girman kai. Allah ya gyara mu. Kuma wannan ba za ta hana ka ka tsaya ka zage dantse ba. Ka dage. Dan Shehu Dan Fodiyo har jihadi ya ce ana ajizun ana jahilun ko ya ce ana muqtadi li Muhammad. Haka yake. Allah ya mana muwafaka. Ka dubi gatan da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi. Hadisi ya zo cikin Buhari. In an wannan busan, in an tashi bayan duk sun mutu, mala'ika an ɗauko shi, Ubangiji ya gama kirari, sannan an tashi mala'ika an ce busa na biyu, ya busa, ba inda za a sama zuwa sai wajen manzan Allah. An ce za ka hango fili fitar, kawai sai ka hango ga wani haske can yana ta tashi. Ina na cikin Buhari ce annabi ne a wajen. To mala'ika Jibril da wannan manyan mala'ikun su za su ba san ma me za su gaya manzo Allah ba. Sai an gaya musu gaiso da za su gaya manzo Allah, suna gaya musu ya tashi, yana tashi abin da zai ce ina al'ummata, ummati nabiyar rahmati. Ba fa cewa ina na Fatima ba, ba ita ce tsoka daga cikin jikinsa ba. A'a, shi annabin masoyan dukkanin masoyansa. Ina al'ummata, ummati. A al'arshi an ce sulta sultuna wa shafa'atu shafa. Tambayi duk abin da kake so a baka, nemi ceto za a baka, sai ce ummati. To ya ko ba za ka so manzon Allah ba? Ka so shi, ka kaunace shi, ka zagonye cikin san manzon Allah. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka yawmin fawfi sur, ranar da za a busa cikin ƙaho, sannan sai a sake busa na biyu kuma sai a tashi kuma don hisabi. Kamar yadda ake faɗa shine za ga kuma mutum ya tashi kuma wani sai ga haske a bakin kabarin inda kake, inda ka kwanta ka faɗi ka mutu, sai kuma ga haske. Wannan ba zai ce abin da kake ta yi ne kullum, kai ne kullum karatun Qur'ani kana ta yi, to ga nan kuma karatun ya zo. Wannan hasken bai ce duk karatun Qur'ani ne. Can bai ce zakar da kake yi ce, can bai ce a kyautata mahaifiyarka da kake ta yi ma kaza. Sai ga haske sai ce zai za sai ce hawa kawai za ka ke ta nishaɗi daga nan har fagen alƙiyama. Ya ganka a mota jib kana ta ɗaga hannu a AC, ana ɗaga ma hannu ko kana ɗaga hannu ko ba haka ba. Kawai misali fa haka. Sai kai ka fagen alƙiyama daga an ganka suratul Baqara na gaba, Ali Imran na binta, suratul Nisa'i na binta, ce ku ba da hanya, ku ba da hanya, ku ba da hanya, aljanna. Allah ya sa haka. Amin. Ko mutum kullum cuwa-cuwa, ya cuci wancan, ya danna wancan, ya haƙe wancan, ai wa'azi ya mukus shaku. Ko ba a yi? Da ana tsinta. Kullum yana son yana jin kamar Allah, amma ji yake kawai. To mutum ya kiyaye kansa. A kawo maka hikayarsa ga can ya danna wancan, ya hankiɗa wancan, ya hallaka wancan, ya daɓa wancan wuƙa, ya je ya yi kidnapping ko hadda wani abu kidnapping. Matasa sun karanta a wasan kwaikwayo ko a na waje, ko sai a kakka mutum sai a ce buga wayarka ga can sai an kawo miliyan 10 za a ɗauke shi. Za a baka miliyan 10 in ka je can kuma ka yi bayani inda ba miliyan 10. Yau mai firin mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi. Ba uwa ba uba ba mata ba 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 aka ce li kullum imrin minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. To a nan za ga zunubi ya haɗu ɗingim dududun ya Imam Ibn Kasir. Ko ce kai ce wannan fa da ya ce abin da kake yi Ga ranar sa ya zo. Shi ya za a ce kan mutum zai hau a taufagen hisabi, ce ta kaka, ce ka gani in duniya ka daka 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 kawai sai hau kan mutum dankam, ce danka ta ga mutum na ta gumi. Allah ka kiyaye. Kaga kisan kan nan, kaga kisan kan nan munin sa a wajen Allah. Wa man qatala mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adlu azaban azima. Kaga wannan kisan kan, Allah ya kiyaye. Kuma kisan kan ga ta ma'anoni da yawa. Wani ma, wani kuma dan kishiyarta take kashewa wai saboda kishi. Wata ta kashe mijin, ko ba a yi wai kishi. To dai ki kishi ki gama ƙyale ta ki ba da ansa. Mutum ka tashi kana kallo dai da ake fasa ƙasa ake saka mutum nan ƙasa, nan ƙasa, can ƙasa, nan ƙasa, a ka tukwane a ta zuba kowa. Masoyin ka ma ya ce ga wata na, a ce kawo a buga, kawo a buga, a ce ku tila, a ta tila. Amma an ce duk wanda ya zuba maka da yana da lada kamar dukan mudu. Kaga wawa za a yi wajen zuba maka, ko ba haka ba? Sai kai sai halinka. Kiyaye Allah ya bayi. Allah gafarta mana. Ni da ku Allah ya ji kanmu baki ɗaya. Na'am. Alimul gaibi, Ubangiji masana abin da ke ya fakuwa shahada da abin da ke ya bayyanu. Wa huwal Hakim, Ubangiji shine sarki mai hikima cikin ikonsa. Khabir, mai ba da labari. To Allah gafarta mana. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.